Rahotanni yanzu haka sun tabbatar da rasuwar Saratu Gidado, fitacciyar jaruman nan a masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da Daso. Da maraicen wannan rana ta Talata, wato 9 ga watan 4 na shekarar 2024. Rahotanni daga bakin 'yan uwar murgayyar, wato Saratu Gidado, sun tabbatar da cewar ta rasu ne da asubahin wannan rana bayan ta yi sahur, wanda kuma aka ayyana rasuwar tata a matsayin mutuwar fuji'a. Domin kuwa ta yi sahur ta kwanta ne, daga nan kuma sai tar da gawarta aka yi ba tare da wata jinya ba. Inda suka tabbatar wa da manema labarai faruwar hakan a maraicen wannan rana ta Talata, wanda kuma aka ayyana za a yi jana'izarta da la'asar ɗin wannan rana, wato misalin ƙarfe 4 kenan, wanda za a gudanar da jana'izar tata a birnin jihar Kano. Saratu Gidado dai kafin rasuwarta a wannan rana ta Talata ta kasance guda daga cikin jaruman masana'antar Kannywood kuma fitattu da suke fitowa a matsayin iyaye. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. Allah ka sa ba mu yi asarar wannan wata ba. Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. Allah, inda muka kuskure ka yafe mana. Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر.
Alhamdulillah, guyin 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 iyalan da su, Allah sarki, Allah muku albarka, yan ƴaƴana, yan marayuna da almajirai, to har da manyan mata dai ga suna dai zuwa suke, masu goyo ne, iyayen marayu duk zuwa suke su karɓi abincin sadaka da faffe da muke a gidan Hajiya da su. Ikon Allah, ga sunan dattawa duka suna zuwa da yaran duka. Salamu alaikum jama'a, kamar yadda muka saba dai, ga abincin azumin mu nan kun gani, bana da kwai muka yi, da yaji, da shinkafa, da mai, da kuma zo barodo mai sanyi. Alhamdulillah, ai azumin bana wallahi jama'ar mu Kano suna shan zowaƙi. To Allah ya sa albarka. Duk wannan irin shi ne abinci da muke sa a take away container ɗin nan muke ba su cikin azumin nan. Fatan mu kuma ko bayan azumin in mun samu kuɗi isasshe mu ci gaba da siyo wannan container din muna bayarwa. Wallahi manya ma suna ta addu'a, ga suna a iyayen marayu da sun zo da kansu ma suka ce to wannan gwaggwaban ladan suna neman shi su ma, sadakar da muke na abinci. Suna ta addu'a, su ne mana fatan alkhairi, su ne wa duk wanda ibada gudunmowa a wannan dafa abinci da muke na azumi da suke jin zoɓarodo mai sanyi. Gashi nan sun sako sun karɓo nasu, suna mana fatan alkhairi ga duka. Fada shugaban ƙasa, His Excellency President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ta mata ba mu gudunmawar shinkafa, alhamdulillahi. Hajiya Laila Ali Othman ta Abuja ta ba mu ita ma gudunmawar kayan abincin nan duka. Her Excellency former First Lady of Nigeria, Hajiya Aisha Buhari, ita ma ta ba da shinkafa. Dan Mama Homes masu real estate na Abuja su ma sun ba da gudunmawar shinkafa da kuɗin cefane duka. Ubangiji saka muku da alkhairi da duk waɗanda ma na manta sunan su ban faɗa ba. Ga kamfanin Future Assured na Her Excellency former First Lady of Nigeria, Hajiya Aisha Buhari, ta hannun ƙungiyar ta Future Assured muka karɓi shinkafa, ita ma fago guda ake rabawa, kuma muka kai ɗanyen shinkafa muka kai ƙauyuka muka rarrabawa bayan Allah mabukata wanda sun ji daɗi. Wallahi a wannan zamanin kana zaune a ce ga shinkafa ɗanya ko dafaffiya, ai an maka. To Allah ya saka mana alheri ga baki ɗayan mu. Kuma insha Allah muna ci gaba da neman gudunmuwar kowa. Muna so har bayan azumi kullum ma ya zama kullum muna irin wannan girkin, muna bayarwa sadaka fi sabilillahi ga marayu da almajirai. Babban buri na da yasa nake damuwa akan yara, ina yawan faɗi cewa yaro baya mantuwar alkhairi da sharri. Su wannan gida nawa, dan matsitsin gidan nan nawa, alhamdulillah, na tabbatar yaran nan suka girma za su.